Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 16 da mita 19 da mita 25 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Badriya Tijjani Kalarawi ke fatan kun wuni lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 agogon Najeriya da Nijar, wato 7:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi Allah wadai da buƙatar mai gabatar da ƙara na Kotun Duniya ta neman a kama shi da wasu shugabannin Hamas. Yayin da kafafen yada labaran Iran ke rawaito za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasar a watan gobe. Masana na cewa rasuwar Ibrahim Ra'isi babban gibi ne ga ƙasar ta Iran.
Babban shine samar da mutanen da za su maye gurbin waɗannan mutanen guda biyu a cikin kwana 50. Saboda sun tafi ne a lokacin da ba a taɓa zata ba, kuma babu wani shiri a ƙasa.
A jihar Kano, Najeriya kuwa an gurfanar da matashin nan da ya banka masu sallar asuba wuta a masallaci.
Ya amsa cewa ya haddasa rauni ta hanyar banka wuta ga masallata a wannan masallaci kamar yadda ake zargin sa da shi. Ya kuma amsa cewa ya yi sanadin mutuwar mutum 14 a cikin wannan masallaci.
Shugabannin ƙasashen yankin kudancin Afirka sun nemi tallafin dala biliyan 5.5 domin tunkarar tasirin fari da kuma ambaliyar ruwa. Akwai kuma labarin wasanni, amma kafin nan bari na haɗa ku da Buhari Muhammad Fage da labaran duniya.
Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi Allah wadai da buƙatar mai gabatar da ƙara na Kotun Duniya ta neman a kama shi da wasu shugabannin Hamas bisa zargin aikata laifukan yaƙi a Gaza.
אני דוחה בשאט נפש את ההשוואה של התובע בהאג בין ישראל.
Netanyahu ya ce, "Na yi Allah wadai da buƙatar mai gabatar da ƙara ICC, na kuma yi tur da kwatancen da ya yi tsakanin gwamnatin demokuraɗiyyar Isra'ila da ta masu kisan kai." Shugaba Biden ya yi na'am da kalaman Netanyahu, yana cewa babu yadda za a yi a kwatanta Isra'ila da Hamas. Mai gabatar da ƙarar ICC Karim Khan ya ce akwai ƙwararan hujjoji kan cewa Netanyahu da ministan tsaron ƙasar sun aikata laifukan yaƙi a Gaza. Babban mai gabatar da ƙara a Kotun Duniya Karim Khan ya gabatar da hujjojin da aka tattaro a Gaza ga alƙalan kotun. Yanzu hankali ya koma kan alƙalan domin ganin ko za su ba da izinin kamun shugabannin nan da makonni masu zuwa. Mr. Khan ya ce akwai shaidar Isra'ila ta yi amfani da yunwa da kuma yunkurin murƙushe al'umma da kai hari kan fararen hula a Gaza da gangan. A gefe guda kuma ya zargi shugabannin Hamas da fyaɗe da azabtarwa da kuma riƙe Isra'ilawa fararen hula da ba su ji ba ba su gani ba yayin harin da suka kai ranar 7 ga watan Oktoban bara. Ita ma Hamas ta yi watsi da neman kama shugabannin nata, tana cewa ICC na cakuɗa gaskiya tsakanin wanda aka cutar da kuma wanda ya cuta. Kafafen yaɗa labarai a Iran sun ce za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa nan da ranar 28 ga watan Yunin gobe bayan mutuwar shugaban ƙasar Ibrahim Ra'isi. Ra'isi ya mutu ne a ranar Lahadi sakamakon haɗarin jirgin da ya ritsa da shi tare da ministan harkokin wajen ƙasar Hussein Amir Abdullahian. Kukan masu zaman makokin mutuwar shugaba Ra'isi kenan yayin da shugaban sojin ƙasar ya bayar da umarnin gudanar da binciken dalilin hatsarin jirgin. Gabanin zaɓen an ayyana mataimakin Ra'isi Muhammad Mukhbir a matsayin wanda zai ci gaba da gudanar da ƙasar. An kuma naɗa tsohon ƙwararren mai shiga tsakani kan harkokin makamin nukiliya Ali Bagheri a matsayin sabon ministan harkokin wajen Iran. Labarun na zuwa ne daga nan sashen Hausa na BBC. Tsohon lauyan Donald Trump ya kammala bayar da shaida a yau a shari'ar da ake masa ta zargin bayar da kuɗin toshiya wacce ake wa Trump ɗin a birnin New York. Michael Cohen shine shaidar masu gabatar da ƙara wanda yake fatan Trump ya amsa cewa ya san magana kuɗaɗen da aka baiwa tauraruwar fina-finan batsan nan Stormy Daniels domin rufe mata baki. Stormy Daniels ta zargi cewa sun taɓa mu'amalar saduwa tsakaninta da Trump a baya, sai dai ya sha musanta hakan. Lauyoyin Trump suna da damar gabatar da nasu shaidun, sai dai babu mai tabbacin cewa za su yi amfani da wannan dama. Wata kotu a Mali ta ɗaure fitaccen masanin tattalin arzikin ƙasar shekara 2 a gidan yari wanda a baya ta taɓa dakatar da shi saboda sukar gwamnatin soji. Farfesa Etienne Fakaba Soko wani malami ne a jami'ar Bamako, kuma an tuhume shi da zargin cin wato zubar da mutuncin ƙasa. Tuhumar baya-bayan nan da ake yi masa na da alaƙa da zargin da yi wa gwamnatin soji na amfani da ƙarya wajen samun goyon bayan al'umma a wani littafinsa da ya wallafa. Yana fitowa ƙarara ya yi tsokaci kan takunkuman da ƙasashen da ke makwabtaka da Mali suka sanya mata. To ƙarshen labarin duniya kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
A gaida Buhari Muhammad Fage da labaran duniyar.